Kidnapping yanzu muka fara, cewar shugaban 'yan bindiga. An sake sacewa Babiana TikTok account ɗinta. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine shugaban 'yan bindiga ya fito bainan nasi inda ya bayyana cewa lalle kidnapping yanzu ma suka fara. A ta bakin wata 'yar TikTok mun samo wannan labari ne inda take bayyana alhininta da kuma baƙin ciki kan irin wannan al'amaru da suke faruwa. Lalle wannan yarinya ita ta ba da bayanai, sannan kuma ta ce lalle ta ga faifan bidiyon da wannan shugaban 'yan bindiga yake faɗa kan cewa yanzu suka fara sace mutane, sannan kuma in ya kama mutum ya sace mutum 10 zai kashe mutum bakwai, kana kuma ya turo uku gida. To ma sauraro, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Ba mu fara don mu daina ba. Wannan shine bidiyo na na biyu. Jiya na ga wani bidiyo, wani arɗo yana cewa kidnapping ma yanzu aka fara. Kuma idan ya kama mutum 10 sai ya kashe bakwai ya turo uku gida. Sannan na ga bidiyon wani wasu 'yan bindiga ana musu bidiyo. Ku ji mun fa wannan magana, don Allah ku saurari da kunnen basira. Ana musu bidiyo yana cewa a gaya wa gwamnati yanzu ma suka fara sace mutane. Ana masa bidiyo fa yake faɗan wannan, yanzu ma suka fara sace mutane, yanzu suka fara kidnapping, ba ma su sa ranar dainawa ba, kuma ba za su daina ba, kuma duk wanda suka kama sai sun kashe. Kuma ka san ma abin da zai baka mamaki, sabon bidiyo ne jiya suka yi shi. To ni abun ma da yake ɗaure min kai, mutanen nan har babban waya ne da su suke bidiyon juna, su wa juna bidiyo su ɗaura a intanet ta tafi kowa ya gani. Ni kam akwai lokacin da Aminu ya zagi matan, ya zagi Aisha Buhari 'yar lukuta, aka bi ta diddigi ta intanet nan aka je aka kama shi, amma mutanen nan suna da manyan waya, suna ma junansu bidiyo, amma wai an kasa kama su. Ikon Allah. To ni yanzu kuma tambaya ɗaya nake da shi a nan. Ta yaya mutane nan suke samun bindigogin nan AK zazzafayen nan? Fita ƙasashen waje suke sayowa? A'a, su suke ƙerawa da kansu ko kuma a hannun gwamnati suke saya? Shine abin da yake kulle min kai. Kuma mutanen nan suna social media kama daga TikTok da sauransu, suna bidiyo suna posting. Wannan ma bai isa kama su ba. To tsaya ka ji arɗo. Ka ce kidnapping yanzu kuka fara, da kai da ka ce wai in kun kama mutum 10 za ka kashe bakwai. To kwantar da hankalinku, faɗan na yanzu ba da gwamnati kuke yi ba, da mu kuke yi. Mu yanzu kuma daina sa gwamnati, ku jingine ta a gefe, mu yanzu za mu fito na fito mu karɓa kanmu yanci. Shine gaskiyar magana. Duk wanda ya shirya kawai, ni fa shawara ne fa, a fahimce ni, duk wanda ya shirya a buɗe ƙungiyar kare kai. Rai fa bai fi rai ba, Allah da manzansa suka ce in ka kashe a kashe ka. Duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan jihadi ne, shahada ne. Ku a fito kwai da ƙwarƙwata, kowa ya karɓa kansa yanci. Wannan fefar fa ba za ta tsina na komai ba fa. In gaya ma mutane gaskiya, wannan fefar ba za ta tsina na komai ba. A fito kawai. Ran nan guda ɗaya ne, in ta riga ta tafi shi kenan, za mu je mu haɗu da su a mulkin sama gurin Allah. In sun kashe kama ba a kanka suka fara ba, sun kashe biliyan, sun kashe miliyoyinka. To abin da muka fara nan ba za mu taɓa denawa ba, duk mai ba da goyon bayan akan a ci gaba da wannan abu ba za mu taɓa denawa ba insha Allahu. Don abun ɗin yana mana zafi, babu da yanda za mu yi ne yanzu, kuma idonmu ya buɗe. Mutuwan nan guda ɗaya ne, dama ni ban ajiye ba ajiye ni ba. Ba ni da ɗa, ba ni da jika, shine gaskiya. To wallahi wallahi in gwamnati ba za ta fito ta karɓa mana yanci ba, mu kawai ku fito ko kwai da kwarkwata, kowa ya fito ya karɓa kansa yanci kawai. A kare kai. Su ina suke samun makaman? Ku ba za ku bi, kuna nan mazan arewa ka ce yan daudu, ku ba za ku bi ta hanyar da suke samo wannan makaman, ku samo wannan makaman, kowa ya zo ya ajiye ya ɗisa ta a ƙugunsa domin ya kare kansa ba? Tsakani da Allah, su ina suke samun makaman? Shine abin da nake so na sani. Wallahi kowa ya fito ya kare kanshi, ba wanda zai kare ka.
An daɗe ba a zo an tafke ni ba. Gaskiya ne nake faɗa. Na ji wasu suna cewa faɗa da gwamnati ba riba. A'a, ya haƙuri, na ga comment naku kala kala. Ni ba faɗa da gwamnati nake yi ba. Ina fitowa ne ina ba mutane shawara su kare kansu. Sannan gwamnati ai mutane ne. Gwamnati iska ne duro daga sama? Mutane ne gwamnati ai. Za a iya mana, in aka tashi aka yi ca, za a iya karɓa kai yanci mana. Mu fa ba dabbobi ba ne. Ko yaya? Ni dai shawara nake bayarwa, kowa fa ya ƙoƙarin kare kansa. Ba haka ba za ku tafi a iska ɗaya ɗaya bayan ɗaya, za mu tafi a iska kai. Baran ware kaina ba, dan ni ma an ishe mu. Mu fa an ma bar ƙauyukan an shigo cikin gari, an ishe mu da ɗauki ɗaɗɗaya. Bidiyon nan ina son ya isa inda nake so ya isa. In an ga dama a ce ina hura matasan arewa kai mene, wallahi wallahi in dai kai ka san ba ɗan daudu ba ne, kawai ka kare ka, ka fito kawai a kare kai, a yi tafiyar da ba dawowa sai an ga yanci. Duk wanda ya shirya kafa wannan kungiyan, zan shiga. Shine gaskiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an sake sace Babiyana TikTok account ɗinta. Wadda kuka fi sani da Babiyana, wato Queen of Update, ta kasance ɗaya daga cikin zakakuran TikTok a yanzu, wanda take shura sannan kuma take zamani. Lalle Babiyana ta yi wasu abubuwa da dama a rayuwarta ta TikTok, domin kuwa ba ta da aiki sai tona wa mutane asiri da bankaɗo sirrukan mutane. Amma sai dai yanzu kuma hackers, wato madatsa, sun saka ta a gaba, inda suke mata kutse cikin akawun, inda suke sace akawun ɗin. Sun fi taɓa sace mata akawun a watan da ya gabata, yanzu ma sun ƙara ƙwamushe wani akawun ɗin. Amma dai Babiyana ta fito a wani faifan bidiyo ta ce lalle fa sai dai su ta sacewa, amma ba za ta daina TikTok ba. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
An kashe maciji ba a sare mai kai ba. Na ce an kashe maciji ba a sare mai kai ba. An kashe maciji amma fa ba a sare mai kai ba. Ba a biya na mai jiki duk labarai. Sun yi sun yi sun biya kuɗi su ga tsiraicin ki, ke gashi ba shiga wanka kike gaban mutane ba. Sun yi sun yi sun yi su ga bayan ki sun kasa, ke fa aljana ce, kin san gidansu su ba a san naki ba. Babiya na mai jiki duk labaru. So yau dai na duro muku da wani zakwakurin mutumi, shugaban yan marke kenan. Ya karɓi kuɗi da zuma zai bawa wani babban mawaƙa, ko da yake in ce manyan mawaƙan ku guda biyu zai yi waƙa. A taƙaice ya fece musu da 400,000. Zan kawo muku update ɗin sai zuwa gobe. Yanzu dai update ɗin gurmi na kawo. A taƙaice gurmi zai fara zuwa gun bokaye akan ku masu kwamushe account. Kar ku ce ba muku warning ba. Ga ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da ya faɗa.
To don mai cin uwarsu za mu yi maganin su. Wallahi tallahi, na rantse da Allah sai kai mutum wurin malami ma in yayi wasa. Ni in ga kin san Allah a cikin wanda nake sa update nasu, mutum ɗayan ga min dariya comment section, wallahi sai na masa wani abu. Wallahi shine kawai ɗan boro ba tsinannu kawai. Queen, wallahi wallahi ni ban lura ba. Sabon da kika buɗe nan ne ma fa ka ƙara bani nashi. Durun kwa. Yanzu da wani step za mu zo wa mutanen nan ne tukunna? Wallahi ni na ga aikin da za mu fara yake. Ina ganin yaran da suke reporting, irin guys da suke reporting yaran Yolan nan. Farko yana ganin laifin su. Ashe ashe abun nan da biyu ne. To za mu ci uwar maman su wallahi tallahi. Tunda su tsinannu ne. Haka suke mana yi. Wallahi haka suke mana, faɗa miki. Ai mun tsaya musu a wuya ne, Queen, wallahi mun tsaya musu a wuya ne. Duk wanda zaka zuba update nasa kana zuba, wallahi ka tsaya masa wuya. Bayan da iya da kai ne don saboda kafi ƙarfin sa. Sai dai kawai iya abun da zai yi reporting naka wani ko kuma ya kai sunan ka wurin malami. Shine kawai abun da suke yi. Amma ina ga ta nan za mu fara ɗauko musu. Mu ma sai mun fara kisisi nan nan tukunna. Za mu zanna da su lafiya.
Kun ji, ku kiyaye. Yaƙi ya fara zama ba iya TikTok ba, ya fara zama spiritually, Physically and emotionally. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Tono. Hello, aikin da aka baka kenan. Gidan jaridu nan ba abun da za su tsinana muku don kansu ɗaya. Kuma kowa ya sani kidnappers da Boko Haram da suke wannan iskancin nasu, wallahi tallahi mun san wayanda suke ɗaure musu gindi. Don idan ba ana ɗaure musu gindi an san inda suke ba, kama su minti nawa za a kama su, awa nawa za a tafke su ga baki ɗayansu? Amma saboda abu na gida ne, shi yasa aka ƙyale su. Mu dai, ni dai roƙona ga matasa 'yan uwana shine a buɗe ƙungiyar sa kai da kai, a samu haziƙan waɗanda ba su da tsoro, waɗanda za su iya ba da rayuwansu, masu ilimi, masu basira, ai mana maganin wayannan fasa gurbin. Kamar yadda ba sa jin komai ake sheƙe talakawa, su ma a fara sheƙe su ɗaya bayan ɗaya. Shine kawai yaren da za su.